'Yan uwa masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa cikin wannan shiri namu. Kuma yanzu wannan dawowa tamu da muka yi zai zamanto za a iya kiran mu a cikin lambar wayanmu da za a gani a bisa TV insha Allah. Sannan kuma domin bayyana tambaya ko kuma gyara insha Allah, wanda yake gyara na ilimi da kuma abin da ya kama da haka ko shawara. Sannan kuma za a iya neman mu halauta lambar mu ta WhatsApp, wadda ita ma an santa insha Allah, wanda suke bibiye da mu za a iya turo mana tambaya ta cikinta. Saboda haka muna sauraron gudunmuwarku da kuma ƙarfafa shi wannan shiri namu da kuma ƙarfafar wannan gidan TV na Alwilaya mai albarka. To akramakallah, mun ɗan katse ka kaɗan kuma duk da dai ka dai ƙarasa dai duk da haka.
Na'am. Na'am.
To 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 na
Ban ida ba, akwai aya guda da ta rage kan wannan bata mutlaki ɗin nan. Akwai inda yake ya kawo misali da aya wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin.
na mubin. Mhm.
To wannan kenan, wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa in kanu, ko da ku sun kasance Allah ta'ala ya aiko wani ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam domin ya sanar da su hikima, ya sanar da su mi littafi, ko da ku sun kasance su batattu ne a baya kafin zuwan shi.
Mm. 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 Littafi. Mm. Mm. Kafin zuwan shi ɗin ba? Na.
Na'am.
To da kyau.
Na'am.
To malam, dangane da ita ni'ima, Allah ta'ala ya danganta kanshi da ita, sannan kuma ya kore wa kanshi abin da ya shafi fushi da kuma ita kanta ɓata ɗin da muke magana yanzu a kanta, alghadab ko da kuma dalala.
Na'am. Na'am. Na'am.
To akwai me yasa, me hikima haka ɗin?
Na'am. Mala Anas, Allah subhanahu wa ta'ala ya yi danganta kanshi da ni'ima.
Na'am. Mm. Mm.
Afwan.
Na'am.
Amma ya kore ma kanshi waɗannan abubuwan guda biyu.
Mm. Mhm.
Waɗannan abubuwan abubuwa ne ya kore ma kanshi ɓata, ya kuma kore ma kanshi mi
Mm.
wato gadab da kuma dalala.
Mm. Da kuma dalala eh.
Allah ta'ala ya kore ma kanshi wannan.
Mm. Na'am.
Kamar yadda mai wannan littafin yake cewa
Mm.
wato sirrin shi wannan gayyara wannan siyaƙin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi.
Mm. Mm. Na'am, to malam muna da kira, insha Allah za mu amsa sai kuma mu dawo bisa gare ku.
To,
Salamu alaikum Malam Abubakar.
Na'am.
Bismillah Malam Abubakar, daga ina?
Da ana na'am. Ana ta kuna lafiya ne ko? Ai kuna lafiya
Lafiya kalau alhamdulillah. Daga ina ne Malam Abubakar? Daga ina kuke kira?
daga Libya ne.
To Malam Abubakar daga Libya. Na'am.
Daga Libya ƙwarai ƙwarai.
Na'am.
A kuna lafiya sosai.
To to bismillah.
Daga Libya ba?
Na'am.
Daga Libya Habu Malam Abubakar daga Libya.
To bismillah, bismillah.
A gaishe ku da ƙoƙari, a gaishe ku ma Allah saka da alheri.
To madalla madalla.
Allah taimaka.
Amin amin. Allah muna godiya sosai.
Kwarai ƙwarai. Akwai wajen maganar da kuka yi na Allah yana ina, wannan maganonin na ji daɗin su har ma kuka yi wannan.
Afuwa, ko da za ka ɗan ɗaga sautinka sosai, ban fahimci me kake cewa ba.
Ubangiji yana ina da kuka yi wa maganar nan.
Ok, to shi kenan, da kyau.
Da kuka yi tambaya wani Ubangiji yana, ana ta Ubangiji yana ina. Na ji daɗin maganganun nan.
Na'am. Na'am.
Dan yanzu na ɗauka a kaset nan da shekara kaman ya kai 8 ne, yan izala da wani sabon dattijon mu izala sai suka yi gardama da shi akan Allah wai yana ina.
Na'am. Na'am.
Ya ce a Allah ya za ku muni da wannan tambaya. Sai ya kira wani mahauci, wani ɗan idin mahauta masu zage-zage suna abin nan, sai ya da zamnar da shi. Sai ke to ka tambaye wannan Allah ina ina.
Mm.
Sai ce Allah ina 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 ina, ya ce Allah yana ko ina.
Mm.
Su kuma sai suka ce Allah yana sama.
Mm.
Ka ji ɗan izala mala.
Na'am.
To mu na ji yanzu wannan ƙasar naku na riga na ɗauka, yanzu insha Allah zan aika gida can, ina ɗan Nijar ne, ni zan aika inda mutanen nan namu ƙasar ɗin.
Na'am. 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 To.
Kwarai ƙwarai.
Na'am.
Ka gaya ma shi wannan Malam Abubakar ɗin akwai shiri da muke kan wannan tauhidi ne kawai.
Allah saka da alheri. Allah ba da ƙoƙari insha Allah ba.
To
Insha Allahu azim
Insha Allah.
na'am.
ya riƙa bin shirin in ɗauka zai wancan ya fi ba da
Salamu alaikum.
To Malam Abubakar, ko da yake da ina ga lambar ka ta wayarka ta katse, amma in kana ji na ka saurari, akwai shiri da ake na musamman akan tauhidi, musamman ma wanda ake akan tauhidin Ibn Taymiyyah.
ma'ana da abun nan. Shi yawa Ibn Taymiyyah.
To a wannan shirin lallai akwai Abubuwa da yawa da yake shi shirin ya keɓanta da shi tauhidi.
Tauhidi kawai.
Saboda haka an faɗi abubuwa da yawa wanda za su taimaka ma. Saboda haka za ka yi ƙoƙari ka saurari shi wannan shiri ɗin, zai taimaka ma sosai ta wannan ɓangaren cewa me shi su abin nan
Maganan makan ɗin ma da ko ina da Allah subhanahu wa ta'ala ɗin.
Na'am, to da kyau. To malala, muna godiya ga Malam Abubakar daga Libya. To malam, na'am, bismillah.
Na'am. Kamar yadda muka yi magana, muna ciki kan wannan, mun gama na muna cikin cewa Allah ta'ala me yasa ya canza shi wannan abin nan ɗin. Malam Anas, idan Na'am, kira ne?
Na'am. A ba kira bane, na'am.
Okay. Yake cewa sirrin da yasa Allah subhanahu wata'ala ya canza wannan siyaƙin, saboda shi Allah subhanahu wata'ala sheri baya saukowa daga wurin shi. Shi ko bata sharri ne, fushi sharri ne daga Allah subhanahu wata'ala. Wa annahu la yaghdibu ala ahadin wa la yudillu ibtida'an. Shi baya fushi da kowa kuma baya batar da kowa.
Na'am.
Sai in mutum ya zaɓi kuma kanshi.
Na'am, to muna da kira daga Libya, malam.
Na'am.
Malam Ibrahim daga Libya. Salamu alaikum Malam Ibrahim, bismillah. Na'am, bismillah. Malam Ibrahim daga Libya.
Alaikum salam, sannan ku da aiki.
Yawa, to ka kashe sautin tibin ka sai ka saurare mu ta waya.
Kowane lokaci. To. Kowane lokaci na sauraron ku kuma Allah taimako ku da tsakanin da Allah kowane lokaci muna kallon TV naku.
Na'am, to da kyau malam.
Kuma abin da muna so ku sanar da mu kamar tauhidi na sanin Allah kowane lokaci a mana aiki, muna godiya.
To.
Aikin kamar su na alwala da azumi da aikin na kowane Allah.
Na'am.
Don saboda haka ne muna kallon ku kuma Allah ba ku nasara kowane lokaci.
Na'am, amin malam.
Muna tare da ku gona mu na ba mu gari kowane lokaci na sauraron ku.
To da kyau, da kyau.
Yau ya kai shekara 18 na radio na nuna ke sauraro. In dai na tafsiri ne kowane lokaci na tare da ku. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
To da kyau Malam Ibrahim daga Libya, daga cikin masu kallon wannan gidan TV da kuma wannan shiri, muna godiya, Allah ya saka da alheri. Na'am.
Na'am. Muna magana cewa daga ciki saboda shi Allah subhanahu wata'ala baya sauka daga wurin shi kuma baya batar da mutum sai wanda ya zaɓi ya ɓace.
Kun ce sharri baya saukowa daga wurin shi. Na'am.
Saboda shi su mujrimai, wato mutanen da ke laifi, su ne da kansu suke zaɓen ma kansu mi ɓata.
Na'am. Na'am.
Hanya wacce take ɓatacciya. Amma Allah subhanahu wata'ala bai halicce mu don ya ɓatar da mu ba, bai halicci wuta don ya sa mu ba.
Na'am.
A'a, ya ce wanda duk ya saba mashi to ga makomashi, wanda duk ya bi shi ga inda zai bi shi. Kuma ɗaya daga cikin mandiki na tauhidi na kaɗaita Allah subhanahu wata'ala wanda muka samu daga wurin annaba, mu koma Annabi Ibrahim.
Na'am.
Kaga Annabi Ibrahim da yake magana, wannan magana ce ta annabawan Allah waɗanda su sun riga sun san Allah subhanahu wata'ala.
Na'am.
Sai mi Annabi Ibrahim yake cewa a cikin wannan suratu Shu'ara ko yake cewa wa idza maritu fa huwa yashfini.
Na'am.
Idan ni na yi rashin lafiya to Allah subhanahu wata'ala sai ba ni lafiya. Sai ya danganta rashin lafiya da kanshi ga Allah, ga shi Annabi Ibrahim gare shi sai warkar da ni.
Da kan ga na'am. Na in na yi rashin lafiya shi kuma Allah sai ya warkar da ni. Na ya
Sai ba wa Allah, sai waraka ta zo daga wurin Allah subhanahu wataala. Shi kuma Annabi Ibrahim alaihi salam sai ya danganta kanshi shi da rashin lafiya. Idan yayi
Ma'ana bai ce idan Allah ya bani rashin lafiya ba.
bai ce idan Allah ya sa min ciwo ba sai kuma ya warkar da ni.
Eh. Na'am.
A'a, idan na yi rashin lafiya,
In na yi rashin lafiya. Na'am.
ko gane ba, idan na yi rashin lafiya to abu mai kyau yake zuwa wurin Allah sai ya warkar da ni.
Na'am. Na'am.
Fa huwa yashfini.
Na'am.
Amma ka kalli wannan mantikin annabawa waɗanda su ne ma'abota tauhidi, su suka san tauhidi, su suka san yadda ake kaɗaita Allah subhanahu wataala.
Na'am. Na'am.
Ka ji magana shi. Amma Iblisa da ya zo sai ya ce qala rabbi bima aghwaytani,
Da ka ɓatar da ni.
da ka batar da ni.
To malam, wannan nukuda ce mai muhimmanci, muna da kira amma.
Hello?
Malam Awal daga Sudan. Na'am.
Eh,
Bismillah. Alo Malam Awal.
Malam Umar ne.
To okay, Malam Umar, to afuwan, to Malam Umar, na'am.
Yes, kalau.
Bismillah Malam Umar.
Yes, tamam.
Eh, tamam.
Na'am.
To.
Kamar yadda yake magana cewa wafi
Kuna kalau?
Bata katse ba wata. Na'am. Malam Umar, in kana jina, bismillah, muna sauraron ka.
Alo?
Ka rage sautin tibin ka kuma ka ji mu ta waya kawai.
Hello? Eh, ina jin ka.
To bismillah, amma ka rage sautin tibin ka.
Aiwa. Eh.
Na'am. To da alamar dai Malam Umar daga Sudan lambar shi ta katse, muna godiya sosai. To malam.
Na'am.
Na'am.
Sai yake cewa mi wafi maqabili khalilillah nara ash-shaytan aduwullah.
Na'am.
Yana siffa, yana nassaba ma Allah subhanahu wata'ala, wai yana cewa me yasa ka batar da ni? Amma ka ji Annabi Ibrahim sai ya ce mi wa idza maritu fa huwa yashfini.
Na'am.
Amma shi sai ya ce mi rabbi bima aghwaytani.
Saboda batar da ni din da kai. To Allah ke yi.
Ka gane ai?
Na'am.
Ka ga wannan mantikin tauhidi, shi yasa za ga mutum ya ji yana ta aikata mugun aiki, yana ta kaza, wai sai ka ji yana cewa wai Allah ya shirye ni dai, ina roƙon shirya, ai wannan musiba ce daga Allah subhanahu wataala ya sa Jarabawa ce daga habba gafata mala.
Ya jarrabe ni da ita.
Kai da kanka kake tashi kana zuwa kana waɗannan abubuwa. Kai da kanka kake tashi kana zuwa kana waɗannan abubuwa.
Na'am.
To wannan ɗaya daga ciki kenan. Kaga mantikin annabawa sai ya bambanta da mi?
Na'am.
Sai ya bambanta da waɗanda suke ba annabawa ba ne. Saboda marahil na tauhidi.
Gaskiya ne.
Marahil na tauhidi kamar yadda Alkur'ani yake kawowa wurare daban daban. Wance ya ce fattaquni, wance ko ya ce fadhkuruni azkurukum. Duka abubuwa ne wanda suke da matakai ne daban-daban daban-daban daban-daban
Na'am.
daban-daban.
To malam, muna da kira.
Na'am.
Na'am, Malam Yakubu daga Libya. Na'am, Malam Yakub, bismillah.
Halo.
Na'am, muna jin ka.
Ya muna lafiya.
Alhamdulillah.
To madalla. Na'am. Muna Allah ya saka da alheri, don Allah ku dinga buɗe mana kai.
Mu ringa
Ku dinga buɗe mana kai.
A riƙa buɗe musu kai ya ce.
Ya buɗe mana kai mana.
To da yake To ban gane Hausa ba, Malam Yakub, ban gane Hausar taka ba.
To magana dai tana da buƙatar ta'arifi.
To na'am.
Kila wayar da kai yake nufi ko?
To shikenan, to mun shikenan insha Allah. Akwai Suleiman daga Sahil Al-Aj. Malam Suleiman daga Sahil Al-Aj, bismillah. Cote d'Ivoire kenan ko? Daga Cote d'Ivoire, eh.
Gaskiya muna jin daɗin shirin naku sosai.
To da kyau malam.
Muna jin daɗin shirin naku sosai. Ina gaira ku.
To ta katse ko? Na. To Malam Suleiman, muna godiya, wayarka ta katse, amma dai muna godiya sosai, Allah saka da alheri. Na'am.
Wani kira ne? Na'am. To kamar yadda muke wannan, to shi Allah subhanahu wata'ala sai ya mi sai ya kore mu kanshi waɗannan abubuwan sifofi na sharri da wani menene da suke zuwa.
Na'am.
Sai kuma mu gan shi a aikace a jikin annabawa. Amma lokacin da mutum ya karkata zuwa ga Allah subhanahu wata'ala ya danganta mashi sharri, shi kuma menene ya koma sifa ce ta Iblisa. Magana ce ta Iblisa. Iblis ne ya zo da wannan, ya tuhumi Allah subhanahu wata'ala da ya batar da shi. Wanda kuma
To afuwan malam, muna da kira Malam Hamza daga Ghana.
Na'am.
Salamu alaikum Malam Hamza. Na'am, a rage sautin TV din malam, kuma sai a je mu ta waya.
Na'am. Salamu alaikum wa ala sahib al-asr wal zaman arwahuna lahu al-fida.
Na'am. Muna jin ka malam.
Muna gaida malum da himma da ƙoƙari na wannan bahasi mai tsada.
Na'am.
Allah shi saka da alkhairi, bahasi na tauhidi. Tambaya na guda biyu. Na farko, akwai wani zance da Wahabiyawa ke cewa Allah zai iya kamfatan mutanen Ya sa su aljanna, ya kamfaci 'yan hagu ya sa su wuta ba tare da an tambaye ka ba. Matsayin wannan magana.
Wato ko da Na'am.
Sa'annan magana ta biyu, suka ce Allah zai ɗauki kafan shi ya taka wutan jahannama a yayin da ya tambaye ta halin tala'a, sai ku ce halin mazid. Na matsayin kuma wannan magana. Dan gode ƙwarai. Ayyadakumullah. Da Allah ayyakumullah.
To da kyau, da kyau malam, mun gode sosai. Na'am. Na'am, to malam, fi'ilan da ya ba kira.
Na'am.
Amma dai na'am.
To shi shaidan sai ya zargi Allah subhanahu wa ta'ala da ya batar da shi.
Na'am. Na'am.
Amma idan ka koma cikin Alƙur'ani,
Na'am.
Allah ta'ala ya umarci shaidan ne da mi? Da ya yi ma Adamu sujada.
Na'am.
Ko? Ya yi ma Adamu ɗin nan, wani Adamu? Adamu ba Abul bashar ba.
Na'am.
Ya yi ma Adamu manzan Allah, wannan Adam ɗin ba Adam ba ne Abul bashar ake magana ana. Adam ne, na'am.
To, to afuwan malam, muna da kira daga, na'am, Malam Kabiru daga Ghana. Alo, salamu alaikum. Malam Kabiru yana saurare na? Alo? Hello? To ba na jin Malam Kabiru, wala Allah baya jin mu kuma.
Sauti dai babu shi a nan cikin.
To ba sauti. Na'am, ba sauti. Na'am. To. Na'am. To malam, bismillah.
Na'am.
Mm.
To kamar yadda nake magana, shi wannan Adamu ɗin
Mm.
wanda Allah ta'ala ya sa ya umarci Iblis da mala'iku su yi mashi sujada.
Mm. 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 Mm.
Ba Adamu ba ne Abul bashar fa.
Mm.
Adamu ne ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Mm. To malam, wannan za ta zama sabuwar magana kenan.
Yawwa.
Mm.
To abin da saboda mi? Saboda wannan wani abu ne wanda ya kamata mutane su fahimta cewa shine lokacin da kake ƙoƙarin karanta Alƙur'ani, ba a ce kada a har da Ƙur'ani ba ko kuma a yi tattikrar, amma Alƙur'ani fahimta yake buƙata.
Mm.
Ka karanta shi ka fahimce shi.
Tadabburi. Mm.
Tadabburi ake buƙata a cikin Alƙur'ani.
Mm.
A nan Iblis ya zargi Allah subhanahu wa ta'ala da ya mashi, da ya batar da shi.
Mm. Mm.
Me yasa ka batar da ni? Amma a nan sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ma mala'iku su yi ma Adamu sujada.
Mm.
Sai Iblis ya ce ba zai ba.
Mm.
Aka ce me yasa ba za ka yi ba? Sai ya ce mi saboda shi an halicce shi da wuta. Wato yana ganin fifiko ne Allah ta'ala da ya halicce shi da wuta, daga wuta, shi kuma aka halicci Adamu daga yumɓu.
Daga wuta. Mm. Mm.
Adamu wancan an halicce shi daga yumɓu.
Mm.
Ba wai dan haƙiƙanin wannan Adamun da yake gani ba, hasken ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam wanda ya intiƙali lokacin da aka halicci wannan Adamu Abul bashar.
Mm. Zuwa ga jikin Annabi Adam. Mm.
Hasken ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya gani ya yi tajalli a cikin gangar jikin nan da Allah ta'ala ya halitta daga yumɓu ta Adamu Abul bashar, Adamu babanmu, mijin Hawwa'u.
Mm. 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 Mm.
Sai ya ga hasken ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a ciki.
Mm. Mm.
Saboda ƙiyayya da hassada da ta kama shi ta ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, sai ya ƙima wannan gangar jikin ta Adamu Abul bashar sujada.
Mm. Ta ma'aiki. Mm. Mm. Mm.
Saboda mi? Saboda yana ganin Allah subhanahu wata'ala bai yi adalci ba.
Mm. To malam, na muna da kira Malam Kabiru daga Ghana. Alo, salamu alaikum.
Ya sake dawowa kenan.
Mm.
Na'am, salamu alaikum.
To Malam Kabiru, kana ji na yanzu?
Eh, ina jin ku.
To bismillah.
To barkan ku da warhaka.
Yawwa, barka ka dai, sannu.
To sannun ku da aiki, Allah ya taimaka.
Amin.
Ah, tambaya da nake son yi ma malam shine batun tauhidi.
Mm.
Eh, abin da nake son sani shine shi wannan ma'arifa na tauhidi matsayi ɗaya ne ko kuma in ce daraja iri ɗaya ne, kamar kowa sanin shi da tauhidin Allah iri ɗaya ne ko kuma dai akwai martabobi daban-daban na sanin wannan tauhidi?
Mm. To.
Tambaya na biyu kuma, shin dole ne
Ok, tambaya ce?
Eh.
kowa ya san Allah irin daraja ɗaya kamar yadda ni zan sani, dole ne kowa ya san shi haka nan ko kuma yaya? Ina jin a taƙaice dai tambayan kenan.
Ehe.
Mun gode ko kuma Allah ya sassaka muku da alkhairi.
To da kyau Malam Kabiru, muna godiya daga Ghana.
Assalamu alaikum.
Allah saka da alheri malam. Na'am. To na'am malam, bismillah.
Na ga kamar mutane sun Karkata tambayoyin nasu bahasin tauhidi.
Zuwa ga tauhidi ba, saboda To da yake bahasi ne wato na.
Mu kuma ba shine bahasin mu ba. Misali ne muka kawo da kuma yadda al'amarin yake. Ba mun gina bahasinmu ba ne a bahasi na tauhidi, saboda ita magana tana tafiya ne ɗaya bayan ɗaya.
Na. To.
Na'am.
To shikenan, amma ba matsala insha Allah, wanda suka yi tambayar tauhidi din za mu isar da ita daga zuwa ga ɓangaren shi.
Eh, eh. To shi matsalar shi wannan kuma zai tuna ba shirin mu ba shiri ba ne na kai tsaye.
Aho, to.
Eh.
To shikenan.
Amma dai insha Allah idan suna ƙoƙarin bin shiri din za su samu ansa su a ciki abin nan.
To shikenan, to insha Allah malam.
Na'am.
Na'am. To bismillah malam, muna iya ci gaba yanzu.
Na'am. To shi ne nike kamar yadda nike magana cewa wato shi wannan Adamu ɗin ƙiyayyar Iblisa da yake da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam shi yasa ya ƙi ma Adamu babanmu, baban kowa da kowa sujada. Ba dan mujarradin wannan gaggar jikin ta Adamu Abul Bashar ba. Sai hasken manzon Allah da ya kyalla ido ya gani a wannan lokacin Allah ta'ala ya sanya shi a jikin Adamu, sai ya ƙi ma wannan Adamu Abul Bashar sujada.
Na'am.
Ya ƙi mashi sujada.
Na'am.
To yanzu wannan tafiyar da muke ta tafiya a Malam Anas, kila yanzu za a ga ana taimakon mutane bayani kan zuri'an ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam.
Na'am. Na'am.
Na'am.
To na'am, muna da kira daga na'am. Alo, salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am, Muhammad Rabi na'am.
Barka malam. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Barka malam.
To Malam Muhammad Rabi'u ko?
Eh, Ghana.
Aha, to na'am, bismillah malam.
Eh,
Na'am, muna jin ka, bismillah.
na'am. Malam, ina gaida malam.
To malam yana jin ka, yana amsawa.
To, tambaya na shine wayannan littattafai na su Muslim.
Na'am.
Saboda irin wayan da hadisan da suka zo ciki, wani irin tasiri suke da shi na cikin zangonai na musulunci ko na musulmai zan ce, abin da nake tambaya kenan.
To wallahi da za ka ɗan ɗaga sautin ka sama sosai mu ji tambayar taka, da zai ba da fa'ida sosai.
Eh, na gode, Allah ya saka da malam.
Afuwan malam daga Ghana, Malam Muhammad Rabiu, ba mu ji tambayar taka sosai ba yadda ya kamata ba.
Eh, nace tambaya na shine wayannan littattafai na Muslim da suke cikin zangonai na musulmai, wani irin amfani za su yi mana tun da irin wayannan hadisai suna ciki na cin mutuncin iyayen manzon Allah?
Na'am. To.
Yanzu wani irin amfani suke muna wayannan littattafai?
Okay, to.
Abin da nake tambaya kenan malam.
To shi kenan, na'am. To yayi kyau, yanzu ya fito, mun gode, Allah saka da alheri. Na'am, to malam bismillah.
Na'am. To shine nake cewa wato shi wannan matsala ɗin ta yanzu da muke fama, ko kuma tun daga lokacin ma'aiki zuwa yanzu ɗin, za ga ana ta ƙoƙarin yi ma mutane bayani kan shi haɗarin da mutane ke fuskanta.
Na. Na'am. Na'am.
Ga shi ana ta ƙoƙarin a yi mutum bayani ga gaskiya mutum ya sani, amma za ga mutum ya ce ina, saboda ya saba ma nashi ra'ayi ɗin.
Na'am.
Mai yiwa idan mutum ya je wurin Allah subhanahu wa ta'ala ko ya tambaye shi, zaka ji ya ce kuma wani abu bai shi ya sanya mi Allah ta'ala sai ya aiko mana da ma'aiki, ya aiko da annabawa da manzanni domin su nuna maka cewa wannan abu gashi inda fari yake, wannan abu kuma gashi baki ne. To baka da wani dalilin lokacin da aka zo aka ce maka wannan abun fari ne, kai ƙoƙarin ka maida shi baki.
Na'am.
Wannan abun da yasa na kawo wannan magana shine wannan tafiyar da muke yi a wannan lokaci shine duk lokacin da mutum ya yi ƙoƙarin zuwa ya bayyana wa mutane gaskiya, za a jefe ka da wannan kalmomi, in ma a ce maka kai ɗan shi'a ne ko kuma kana son ka maida mutane shi'a. To kamar yadda muka karanta a nan cikin Muslim na cin mutunci, kamar yadda wannan ya amfani cin mutunci ga su iyayen ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, za ka ga cewa cikin sauƙi za a iya ci ma iyayen ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam mutunci, amma ba za ka iya taɓa wani mutum daban ba.
Na'am.
Saboda mi? Saboda wannan mutumin yana da kima wurin wannan, ko kuma yana ganin littafi ya ɗaga shi. Kuma a lokaci guda wannan littafin da ya ɗaga shi Ba zai koma ya iya diba gaskiya da hakikanin gaskiya din ba, ya gane cewa wannan littafin koda ya ɗaga wani, to akwai kuma wanda gaskiya ta ɗaga shi ba, ba wani littafi ya ɗaga shi ba. Kamar yadda shi Ali, Sayyidina Ali da muke magana cewa ba kasantuwar jinin ma'aiki da yake tare da shi ba, ko kuma tano a matsayin shi na dan uwan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ya sanya Ali ya zama khalifan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. Cancanta ce daga Allah subhanahu wata'ala ya zaɓe shi tun asali, kamar yadda muka karanta a cikin wannan ruwaya din, haske ɗaya ne daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ma ma'aiki tanadin amirul mu'mini da a'imma guda 11 da suka biyo bayan Ali, dukansu Allah ta'ala ya musu tanadi, ya yi tanadin su saboda isar da saƙon ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. Wannan mutane su ake ce ma insanul kamil, cikakkun mutane wanda da dukkan cika da kamala ta tabbata a kansu. Za mu zo nan gaba wanda za mu zo muna bayani, za mu zo nan gaba muna bayani kan su ayoyin da kuma suka zo banda wannan ihdinas siratal mustaqim din wadda muke kammala bahasinta a yau.
Na'am.
Dangane da shi mun yi bayani kan sirati ko?
Na'am.
Idan zan iya yin khulasa ta abin da muka yi Mun yi maganganu a baya kan akwai shi menene wannan siratul mustaqim din.
Eh, abin da muka yi gaba ɗaya ba.
Mun yi magana bambancin sirati da kuma sabil. Mun yi magana kan misdaƙi na shi kanshi siratul mustaqim ɗin nan. Sannan kuma mun yi maganganu kan abubuwa khasa'is na shi wannan siratul mustaqim a basu mu na baya. Sannan kuma mun yi magana shin menene ma wannan hidaya din ihdinas siratal mustaqim da muke nema, wace irin hidaya ce? Mun tabbatar da cewa wannan hidaya ce takwiniya ba ta shari'a ba muke nema.
Ta shari'a.
Sannan kuma daga cikin abubuwan da muka yi magana shine cewa banda iyalan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, wannan na amta alaihim din, shin akwai wasu waɗanda su ma aka yi ma wannan ni'ima din? Mun kuma iya tabbatar da wannan cewa su iyalan masdaƙin wannan aya iyalan ma'aiki, amma kuma ma'al ladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina wa siddiqina, akwai waɗanda su aka yi ilhaƙin su da su saboda sun fi tafarki nasu, sun bi su, sun yadda har zuwa ranar da suka bar wannan duniya.
Na'am. Na'am.
Mun yi magana kan wannan dalilin da yake nuna ma'aiki da iyalan shi su ne yake ake magana kan wannan ihdinas siratal mustaqim din. Mun yi magana su wane ne an'amta alaihim a cikin bayanan da muka yi. Sannan kuma wannan ni'ima din da aka yi magana, wace irin ni'ima ce muke nema? Mun yi magana kan wannan. Sannan mun yi magana akan cewa wannan siratal mustaqim din shi ma wannan siratal, mun yi magana, afwan,
Na'am.
akwai wani abu da yake nuna siratal mustaqim ɗin nan iyalan ma'aiki ne sallallahu alaihi wasallam. Duk mun yi magana akan waɗannan abubuwan har muka zo yau muka yi magana kan ita bata ɗin nan da abubuwan da salon da irin yadda ta zo da kuma irin yadda muka kawo kashe-kashen ita wannan bata din.
Waɗannan abubuwan.
Mun yi magana me yasa Allah subhanahu wata'ala ya nisanta kanshi da ya danganta kanshi da ni'ima, ya kuma nisanta kanshi da bata da kuma fushi, Malam Anas.
To da kyau malam.
A cikin wannan kusan khulasa ta abin da muka yi magana kan aya alladhina aya inna ihdinas siratal mustaqim da kuma siratal ladina an'amta alaihim da kuma ghairil maghdubi alaihim waladdallin.
Na'am. Mustaqim, na'am. To.
Mun yi waɗannan maganganu a cikin shirinmu da muke da ya gabata akan wannan.
Na'am.
Wato kenan kila sati mai zuwa za mu kuma wasala, za mu tashi daga ihdinas siratal mustaqim ko kuma wannan sura din ta Fatiha zuwa wasu ayoyin da suka yi magana insha Allahu azim kansu iyalan gidan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. To da kyau malam, muna da kira daga Libya, Malam Yusuf daga Libya. Malam Yusuf daga Libya. Salamu alaikum.
Halo.
Alo, salamu alaikum. Malam Yusuf, kana jina?
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To Malam Yusuf, bismillah.
Eh, salamu alaikum.
Alaikum salam.
Eh, ina gaida malamin mu Sheikh.
Na'am. Yana jinka.
Ina
Gaida shi sosai. Muna neman kuma addu'a gare ku, kuma muna addu'a kasan mu, kun san yanayin da ake ciki.
To, insha Allah, insha Allah. Muna godiya sosai, Malam Yusuf.
Eh, Malam Mustapha, ina gaishe ka sosai.
To malam yana, na'am, yana jin ka malam.
Cikin mu.
Na yana jin ka, yana amsawa insha Allah. Muna godiya sosai, Allah saka da alheri. To na malam, yanzu muna da minti 2 a gurguje, tunda kusan bahasin namu ya ƙare, amma dangane da waɗanda suka yi tambaya, duk da dai mafi yawancinta sun da yake ka taɓo ɓangaren abin da ya shafi fiƙihu, to ta fi yawa.
Tauhidi ne.
Afuwan, tauhidi.
Aƙida.
To saboda haka, amma akwai shi wannan Malam Muhammad Rabi daga Ghana da yake cewa kamar shi littafin da kuka kawo, Muslim, cewa yanzu tunda akwai irin waɗannan maganganu na cin mutunci za a ce ko kuma ɓatanci ga iyayen ma'aiki.
Haka.
To yanzu shi wannan littafi me ya kamata mu yi da shi? Ma'ana, shin yana da wani amfani yanzu a gare mu ko kuwa? Ma'ana kaman na'am.
To shi ko da akwai abin nan shara a cikin shi, to kuma akwai abubuwan da suke na kirki a ciki. Amma mu ishkalin mu a nan shine cewa kuskure ne a kira Muslim a matsayin sahihi Gabaki ɗaya, ko a kira Bukhari haka ko wani abu daban.
gabaki ɗayan shi.
Idan aka yi wannan, to yanzu kamar wannan ruwaya ɗin da muka kawo, ko kuma ruwayan da ke ciki, irin a ce manzon Allah yana fitsarin tsare, ko manzon Allah yana kwana da janaba, ko manzon Allah ma ya tashi ya makara sallah saboda janaba, irin waɗannan kwamatala, irin waɗannan abubuwan. To kaga idan aka ce wannan, kaga wannan wani abu ne cin mutunci ne ga shi kanshi addinin mu, banda shaksiya ta ma'aiki sallallahu alaihi
Kenan dai dubawa za mu yi a wanda ke kyau mai kyau a ciki Mu ɗauka, wanda yake baya da kyau sai mu bin masa.
sai ka tace.
Na'am, to Malam Muhammad Rabi, da fatan kaji wannan amsa taka. Ba komi ne a cikin Muslim yake baya da kyau irin wannan ba. Akwai abubuwa masu kyau, akwai kuma abubuwa marasa kyau. Saboda haka sai mu guji abubuwa wanda suke marasa kyau ɗin. Na'am, to shi ma malam duk da dai tambayar tauhidi ce da yake cewa Allah Ta'ala zai saka kafar shi a wuta, kaga duk dai
Isra'iliyat ɗin nan ne dai duk da ake ta maganganu kansu.
To kaje abinda malam ya ce, duk dai maganganu ne na wanda aka samu su Isra'iliya da ake ce musu na abin nan wanda aka samu su daga
Yawa, amma kada mutane su fahimci cewa idan an ce wai abu Isra'ila ne ko daga Isra'ila yake ko wani abu.
A ba wannan
A ilimin hadisi an ce wannan abu Isra'iliyat ne, wato ana nan daga Yahudu take ko wani abu makamanta. Wato asalin ta dai ba ta a cikin addini take ba, daga malaman Yahudawa suka shigo da ita, irin su Ka'abul Ahbar, wanda kuma mafi yawan Bukhari daga
daga Yahudawa take. Yawa, sai shi ma Malam Ibrahim Chado da ya turo da tambaya, ita ma amma tambaya tashi shi kuma ta shafi fiqihu akan aure ne. Saboda haka idan yana ji na, ina ba yawa ya bugo gobe insha Allah lokacin shi wannan shiri wanda yake na fiqihu ne na musamman dama.
Sai ta yi gobe.
Saboda haka an tanada saboda su malam shi Ibrahim Chaduwa, sai ya bugo insha Allah ya yi wannan tambaya din. Muna godiya sosai ga dukkan waɗanda suka bugo mana waya da ma waɗanda suka yi ƙoƙarin neman mu ba a dace ba, da kuma waɗanda suka turo ta shi WhatsApp ɗin kenan. Saboda haka muna godiya sosai gare ku. Akramakallah, lokacin mu ya ƙare. Muna godiya gare ku sosai da wannan gudunmawa da kuka ba da.
To alhamdulillah.
Allah saka da alheri.
Amin.
To a madadin shi wannan gidan TV na Alwilaya mai albarka da kuma babban bakonmu Malam Mustapha Muhammad, ni Anas Abdullah da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
نحن شيعنا القلوب واصطففنا للحروب، قد جننا يا حسين وعشقنا يا حسين، نحن شيعنا القلوب.